Ɗaurin ɓoye kashi na 23. Bata taɓa sanin haka Khalifa yake ba sai a yau. Ashe duk sauƙin kan da take ganin yana da shi da sakin fuska, ta wani fanni ba shi da kirki. Ita Khalifa zai yi wa haka? Ƙwalla ce ta cika mata ido. Ta yi nazarin maida ta a hankali, ta soma takawa ta bi bayan su, ta fasa canza abin karin ma da za ta yi. Dab da za su isa ƙofar da zai sada su da ainihin falon, Ammi ta so ta zame hannunta, amma ina tura su yi a zuwa cikin wani ɗaki wadda sai da suka shiga ta gane ashe store ne. Kayan abincin da ta gani ne ya tsare ta da idanu, sannan ya soma cewa, "Na gaya miki tun ranar farko ni da ke, kar ki wani abun da zai sa baƙin fuskan da suke zuwa gidan nan su soma ɗora ayar tambaya a kanki ko kuma a kanmu. Ke matata ce wadda na aura saboda ina son ta, ta aure ni ne saboda auren yanci da soyayya kuma akan raɗin kanta. A hakan kike a idon family na. Ki yi ƙoƙari da ci gaba da kasancewa a haka, bana so ki bada ƙofar zargi." Kalma ta ƙarshe da ta shiga kunnen Rahama kenan wadda ta zo wucewa. Tsayuwa ta yi tana jira ta ji ko za ta ƙara jin wani abu. Sai dai babu abin da Khalifa ya sake cewa illa hankicif da ya zaro daga aljihunsa ya miƙa wa Aisha yana cewa, "Goge hannunki da kyau, baki tsaya kin wanke ba muka fito, gashi ki goge gefen fuskan ki ma ya ɗan ɓaci kaɗan." A sanye ta sa hannu ta karɓa ta goge duk inda ya dace. Gefen bakinta ne kawai bata gama goguwa da kyau ba. Dole ya karɓa ya matsa gabanta kaɗan. Ya sa hankicif ɗin kan yatsan shi ya soma goge mata. Numfashinsu ne ya soma gauraya da na juna saboda kusancinsu wadda hakan ya kawo tsakaninsu. Idanuwanta ne ta sauke shi akan fuskan shi fes cikin na Khalifa. Ya ja baya yayi da sauri kamar wadda aka jona wa shokin. Cikin aljihunsa ya mai da hankicif ɗin, sannan ya juya ya soma yunƙurin ficewa. Hakan ya sa Rahama ta ƙara wuta ta bar wajen kafin su fito su cin mata. Duk kowa yana nan a teburin ɗin, kusan kamar jiran ƙarisowarsu ake yi. Ta ja mata kujera yayin da ya ja mata kujera kai ta zauna kafin shi ma ya ja ya zauna. Hakan ne ya yi wa Ammi daɗi sosai yayin da Amal ta ɗauke ido, zuciyarta kamar za ta fito. Rahama kuwa hararen Khalifa take a fakaice, wadda ko giyar wake ta sha ta san bata isa ta harare shi gaba da gaba ba. Haidar ne ya so mu gaida ta, sannan Mus'ab, dukansu suka amsa, dukansu ta amsa musu cikin jin kunya ne don duk sun girme mata, amma suke girmama ta kamar ita ce a gaba da su. Shi kam dai Haidar yana matuƙar ganin kimarta tun wancan ranar da matsalar na ya faru da su a cafeteria. Abin da ta yi ne ya tabbatar masa da ita ɗin nitsatsiyar mace ce, sai ga ta a matsayin matar wanshi. Hakan ya masa daɗi ba kaɗan ba. A nitse yake cin abinci, babu yawan surutu kamar jiya. Tsakiyar shirun ɗin nan muryar Rahama ta ratso. "Ya kamata amarya ki faɗi abin da kika fi so tun da dai kin shigo gidan iyali da kowa da abin da yake da buƙata, kowa da lokacin ɗaukar abincin da ya fi so a girka masa. In kar ki damu." Abin mamaki, duk zaɓin ta ɗaya ne da na Ammi a ɓangaren abinci ita ma. Ta wutsiyar ido Aisha take satar kallon shi, ita dai ta san ba su taɓa wannan magana makamanciyar haka ba. Hasali ma ko da za a titsiye ta bata san zaɓin Ammi a game da abinci ba, don haka ba ta da zaɓi. Sauya fuska kawai Rahama ta yi sannan ta ce, "Haba ya Khalifa, ka bar ta ta faɗe nata da kanta mana." "Wai haka ne Aisha?" Murmushi kawai ta yi wadda fitan sautinsa kawai ya sa Khalifa ya ɗaga kai ya dube ta, sannan ya mai da kanshi kan plate ɗin gaban shi ya ci gaba da juya abincinsa. "Haka ne," ta ba ta amsa a taƙaice. Ta yi magana cikin sanyi. Kafaɗa ta ɗage haɗe da taɓe baki, "Sai ka ce mutumiyar ƙauye. Mutanen ƙauyen ba mutane ba ne? Abincin da suke ci duk ya fi namu kyau da lafiya. Mu da kika gan mu nan mutan birni, duk kame kame mu muke fama da shi. Ko a kula da jiki da lafiyar jiki, idan kika haɗa yaron ƙauye sai ya kada yaran birni uku." Amina ta ba wa Rahama amsa tana murmushi tare da son nushe ta sosai sosai. Amsar ya yi wa Aisha daɗi, inda ta ƙara wa Ammi kima da martaba a idonta. Khalifa ma ya ji daɗin hakan saboda baya son Aisha ta ji wani abu wadda zai sa Rahama ta ɗauki haske akan wani abin da ya shafe ta ko ya shafi rayuwarta. Daga haka bata ƙara tankawa ba, kowa ya ci gaba da cin abincinsa.
Bayan sun kammala breakfast ne hira ta ɓarke tsakanin su, wanda Haidar da Mus'ab ne suka tada daru ba kaɗan ba, suka sa Rahama a gaba sai caccakar ta suke yi. Ta yi kicin kicin da fuskanta don ba ta son raini. Nan ma sai da Khalifa ya tsawatar musu. Ƙarshe dai ta tashi ta ba su waje, yayin da Amal ta miƙe ta sauko ƙasa domin zuwa kicin don ta samu ruwan da za ta sha. Mus'ab ne yake wani ƙorafin motarsa tare da roƙarta akan ta bashi ɗaya daga cikin nata wadda ya Khalifa ya bata. Wasa ƙasa ƙasa yake maganar wai don kada ya Khalifa ya ji shi. Khalifa da ke hararen shi, shikenan a baiwa ɗiyata ɗayar, kai kuma ka ɗauki ɗaya, amma fa aro, yana yi da Ammi kenan. Ta ƙarishe magana tana duban shi. Tsalle kawai yayi kaɗan saboda ya san ta faɗo kenan kawai, tunda ta faɗa shi kenan ya zamo nashi halak malak ta faɗo. Yes, yes, my Ammi, thank you, thank you. Hannun shi Khalifa ya sa a aljihu ya ciro makullin motan tare da faɗin, kin tuna mini kuwa Ammi, ina Haidar? Da Allah idan kun samu lokaci ko zuwa dare ne ku je ku ɗauko mata motar ta da yake wancan gida wacce za ta yi amfani da ita kenan Ammi. A ɗebo mata su duka kawai ta dinga hawa duk wadda take so ko ‘'yata. Kunya ce ta kama ta sosai ba kaɗan ba, wani irin nauyi da kunya. Ita da ko ragin hanya ba ta ƙaunar a yi mata a rayuwa, wai yau ita ne ake cewa ta dinga hawa mota, ba ma guda ɗaya ba har guda biyu. Ita kam lallai haƙiƙa wace irin ƙauna mutanen nan suke mata ne. Allah ya saka da alkhairi, ya ji ƙan magabata, ya ƙara lafiya, na gode. Amin amin, babu godiya tsakaninmu saboda tamkar ya kike a gare ni. Ku ba ta makullinta yayin da ta za ta soma hawa duk lokacin da take so. Duban ta Khalifa yayi ya maida duban shi ga Ammi yana miƙewa. Ban bana jin ta iya driving, faɗuwa ta za ta yi. Faɗuwa ta zo daidai da zama, sai na koya mata kawai, Mus'ab ya yi hanzarin faɗan haka. Harara Khalifa ya watsa masa wadda ta sa ya nutsu, sannan ya dubi Ammi. Zan fita, ba zan jima ba zan dawo. A dawo lafiya, suka yi masa baki ɗaya. A wannan ranar dai a wurin kawai ta wuni baki ɗaya. Lokacin da su Atika za su shiga kicin girkin dare ma bata jima da idarar sallar la'asar ba ta bi su kawai suka shige kicin ɗin. Kusan rabin ranar girkin ɗin ita ta yi girkin dare, sai dai taimaka mata da suke yi da abubuwan buƙata. Da fari dai sun ƙi sakar mata, suna ta tsoro, suna ɗari-ɗari. Daga bisani dole suka haƙura suka sakar mata ganin yadda take komai cikin ƙwarewa. A nan suka saba da ita sosai da su Atika kamar sun jima a tare. Ƙarfe 6 suka gama komai, ta baro kicin ta koma shashin su ta je ta yi wanka. A hankali ta turo ƙofar ɗakin kamar yana nan, duk da ta san baya nan. Gefen akwatunan ta ta nufa ta buɗe, doguwar riga ta ciro ta ajiye saman akwatin ɗin kafin ta shiga wanka. Tura ƙofar kawai ta yi inda ta tari ruwa mai ɗumi. Ba da jimawa ba ya cika, ta soma wanka tana jin daɗin ɗume ruwan ɗin yadda yake ba da ƙamshi, wadda shi kansa ruwan ita kaɗai take jin wani irin yanayi. Tana jinjina gayo irin na Khalifa da son ƙamshi. Shida saura ya dawo gidan kamar yadda ya saba, sai da ya biya ya ga Ammi kafin ya wuce shashinsa. Ammi tana ta masa ƙorafin wunin da ya je yau ma a waje. Dariya kawai ya ƙara yana jinjinawa yadda Ammi ke son Aisha. Ya sani duk dai saboda ita ta yi haka. Taɓe baki kawai Rahama ta yi bayan ya wuce, wadda ke zaune gefen Ammi tana latsa waya ta kalle ta. Ni kam wannan auren soyayya aka yi, ango kawai sai dai ango da sai yayi sati yana gida ba zai fita ba, amma wai gashi kwana 2 kacal ya soma fita yana wuni. Ko dai bata iya kula da miji ba ne, banda abinki Rahama. Wannan zancen naku ne ke da yayanki, Ammi ta yi magana tana miƙewa dan da wuri take ɗauro alwala kafin a kira sallah ta shige toilet abinta. Haɗa ido suka yi da Amal sai ta sa dariya wadda ta yi ne kawai don ta kular da Rahama. Ita ma ta miƙe ta bar falo ta shige ɗaki. A cikin sati guda da Aisha ta yi, ta soma koyon mota sosai ta hannun Aliyu, wadda sam Khalifa ya hana Mus'ab, ya ce Haidar ya fi shi nutsuwa, don tun tana ɗari-ɗari har ma ta soma sakin jiki da Haidar. Haidar yana da matuƙar kirki ƙwarai sosai, yana da daraja, yana ba wa mutum daraja, yadda yake bata girma abin har kunya yake bata. Idan ta ga yadda yake tsarewa Rahama da Amal gida kuwa, idan bai ga dama ba ma abin sai dai ya ta bata mamaki. Suna kamanceceniya A wajen halayya da Khalifa ta wani fanni, zamanta a gidan ne ya soma yi mata daɗi. Ta soma sakewa, musamman idan tana tare da Ammi. Duk wata kunya irin ta surkuta da Ammi take so ta cire, ta soke shi tsakaninsu. Sukan zauna su yi hira, duk da dai har yanzu ba ta buɗen baki sosai ta yi magana da Ammi yadda ya kamata mai tsawo. To sai dai tana ƙoƙari yanzu matuƙa wajen ganin ta saba da su. Sati 3 tsakani da biki ta soma warwarewa, ta saki jiki, suna nuna mata ita ɗin wata ce, suna mu'amala mai kyau. Wannan hakan ya taimaka wajen samuwar wannan nauyi. To sai dai abu guda ɗaya da bata jin daɗin shi shine yanayin yadda Rahama take mu'amalantar ta. Takan bata girma daidai gwargwado, haka kuma bata shiga sabgar da bai shafe ta ba. Yadda halayyar ta yake mata kenan tun a gida. To sai dai duk wani motsi na Aisha akan idanun Rahama kamar wadda aka baiwa gadinta. Hakan ne yasa ita ma ta fara iya takunta matuƙar ta tana nan kuwa takan yi taka tsantsan da ita. Falo kuwa, a gefe ɗaya na labarin namu, falon Asma'u cike yake da ƙawayenta na makaranta wadda ta gayyace su su zo gidanta su ci abinci, wadda ya daidai da cikarta sati 4 da tarewarta. Manyan ƙawayenta ne, ko kuma na ce wadda kullum take ƙoƙarin nuna musu ita ɗin babba ce, za ta yi abin da zai burge su, su fahimci cewa ita ɗin ba ƙaramar mace ba ce. A ranar ta baiwa mai aikinta 'yar ƙabilar Ibo umarnin ta dafa musu abinci kala uku, baya ga snack da lemukan da aka zo aka tara ana ci ana kwasar chapter. Gabaki ɗaya hankalinsu ya yi gaba, babu wanda ya ji ko kuma ta lura da shigowar shi. Fuskan shi na a tamke bi kowace da kallo. A lokacin suka ankara da shigowar tasa. Nusaiba ita ce ta soma masa magana cikin wasa irin na ƙawar amarya. "Ango, ango, ango, ka ce kana kusa da dawowa ma kenan fa muka zo. Dama kai muke jira ai." Maimakon ya sake mata su gaisa yadda aka saba kawai a lokacin hidimar biki, sai ta ji ya ja tsaki tare da yin gaba ya haye sama. Dukansu baki ga lala suka bi shi da kallo ya gama haurawa. "Ke haka mijinki ya sai ya koma ne kuwa?" Cewar ɗaya daga cikin ƙawayenta wadda take riƙe da haɓa da mamaki. "Wannan ko anya kuwa Asma'u, kin ga kallon raini da wulaƙancin da ya mana kuwa?" Ɗayar ta ƙara faɗi. "Ni ba ban gaji wulaƙanci ba, oya ku tashi mu wuce kawai," cewar Husna, babbar ƙawar Asma'u da take ji da ita. A lokacin ne kawai da ta ga suna shirin miƙewa, baƙin ciki ya kume ta ga azabar kunya ta magantu. "Babu wannan magana, ku yi haƙuri, ina zuwa, ku yi zaman ku. Mai yiwuwa yana fushi ne ko a waje aka ɓata mishi rai, bara na je." Ta haura sama tana bala'in ran tana bala'in ɓaci. Turo ƙofar ɗakin ta yi ta same shi ya kwaɓe riga saura wando. Cikin ɓacin rai da fusata ta kalle shi. "Haba Hamid, ta ya za ka zo ka kunyata ni gaban ƙawayena? Don Allah, me suka taɓa yi maka da za ka musu wannan wulaƙancin? So kake su je gaba su samu abin ba da labari kenan?" Bai tanka mata ba, sai da ya cire wandon shi saura gajeren wando kawai, sannan ya ɗago ya dube ta cikin ƙanƙan da idanu. "Ke an gaya miki ban san ciwon kuɗi ba ne? Ko an gaya miki tsinto kuɗin nake yi? Ok, kin zaci za a ci gaba da yadda aka saba ko? To ni ba haka nake ba, na san ciwon kuɗi, na san mutuncin kuɗi, na san darajar su. Haka kawai ki zo ki tara min garadan ƙawayenki a gida ku ci abin da kuke so, abincin da kuka ci wadda za mu iya cin shi tsawon sati guda kin jibge musu don tsabar burga. To wallahi ki yi gaggawar zuwa ki sallame su, kuma ki kwashe min kayan abinci na ki maida min sto." Tsantsar ɓacin rai da mamaki ne ya bayyana ƙarara a fuskar Asma'u. Tana ji lallai kam ya zamo dole ta nuna wa Hamid ɓacin ranta saboda ya kiyaye gaba. "Me kake nufi Hamid? Ƙawayen nawa? To babu abin da zai sa na yi haka, babu inda za su. Kayan abinci kuma da kake magana ai daga gidanmu aka haɗo ne da shi ko?" Ya dawo daga baya maimakon ya yi gaba inda zai shiga wanka. "Haka kika ce? Haka kika ce ko? Dan an kawo ki nan da waɗannan abin sai ki kawo da waɗannan matsiyatan kayan abincin ne za ki gaya min magana? Okay fine. Ki gaya mini nawa ne na kashe ni kuma wadda na yi hidiman bikinki. Ai wadda suka yi mini bai yi hakan ba. Na kashe ninkin kuɗi a kanki ba kaɗan ba. Kayan abincin da aka kawo nawa ne? Ko ni na gaya wa iyayenki ina buƙatar su ne? A matsiyace kika aure ni? Tunda ba za ki iya sallamar su ba, ni zan iya." Ya faɗi haka yana nufar ƙofa. Da mamaki take ƙoƙarin tsaye da shi saboda singileti da gajeren wando ne a jikinsa. Ko juyowa bai yi ba bare ya saurare ta. Kaf ɗinsu sai da kowacce ta miƙe tsaye a tsorace ganin mijin ƙawar tasu ya taso a haka. Duban su ya sannan ya soma magana. "Kafin na ƙirga biyar, kowace daga cikin ku ta kwashi matattun ƙafarta ta bar min gida, tunda yunwa sai ta kawo ku.
Kada wata ta ƙara zuwa gidana ta sha ko da ruwa ne bare abinci. Ku cika cikin ku a gidajen ubanninku kafin ku zo nan. Cikin ɓacin rai Husna da take jin tafi ƙarfin wulaƙanci ta soma maida masa da martani. Kanta yayo wadda hakan ya sa suka ƙarisa ficewa a guje babu shiri ba tare da sun tsaya ɗaukan kayayyakin su ba. Bayan su ya bi cikin ɗaga murya yake ba wa inyamurin mai gadin su umarni cikin yaren Turanci, maza ka saka musu karnuka su raka su. Jin abin da ya faɗa ne kawai suka ƙara in ƙara mai da taimakon Allah dai da ya musu dai motar su ɗaya da suka zo da ita tana waje, ba su shigo da ita ba saboda motocin Hamid guda uku da suke harabar wajen ɗin, ɗaya kuma na Asma'u da ta zo da ita daga gidansu. A tsaye a falo ya tadda Asma'u tana ƙwallon takaici tare da tunanin anya kan Hamid ɗaya kuwa lafiya lau yake, ko dai ya soma bin huɗubar iyayen yayyunsa mata da suka zo ne da sunan wai sun zo su ga amarya suke gaya masa. Wannan matar taka sai kayi da gaske, domin makarantar su ɗaya da su Nabihat. Don mun samu labari ba ta da kirki kwata-kwata kuma ba ta son talaka, kuɗinka take so. Ka yi taka tsantsan, sai ka tsaya tsayin daka, idan ba haka bar yana ka za ta yi. Abu ɗaya da bata sani ba shine Hamid mutum ne mai matuƙar shegen son abin duniya. Yana da dukiya amma an ta cinsa ne iya shi kaɗai. Ko lokacin da yake gida wani abin sai ya rataya shi a jikin mahaifinsa sai dai ya yi masa, don shi ba zai taɓa ƙwandala tashi ba. Irin yaran nan ne da ko iyayensu ba za su iya taimakawa da dukiyarsu ba. Allah dai ya sa mahaifin nasa yana da wadata, sai dai matsalarsa ɗaya, mahaifin nasa mutum ne da baya da tattali, yana da son nuna wa duniya shi ɗin wani ne, ko nawa ne zai kashe akan haka zai iya yi, yana kuma yin nasara domin sunansa ya fito. To ya sunansa ya fito sakamakon yadda yake nuna ƙaryan arziki don bai kai nan ba. A falo ya tarar da ita a zaune tana gunjin kuka, ko ta kanta bai bi bai wuce zuwa sama abin shi ya ɗauki wankan shi. Mintuna 30 ya ɗauka kafin ya sauko, ya tsuke cikin ƙananan kaya ba tare da ya dube ta ko kuma ya kula da kukan da take ba, ya ce ina abinci na? Shiru ta yi masa da fari har na tsawon minti 3. Ina abinci na? Ya sake tambayar ta karo na biyu cikin ƙaraji da fushi wadda ya kaɗa mata 'ya'yan hanji ta soma kwalawa a Ribaka mai aikin su kira. Oke, wai na tambaye ki mana, na kawo mai aiki ne don ta kula da ni ko kuma don ta taya ki aiki? Duka duka gabaki ɗaya, ta bashi amsa da cewa duka gaba ɗaya. Ta bashi amsa cikin ɓacin rai, cikin fushi yake nuna kanshi, ni kike baiwa amsa haka kai tsaye a gatsiye? Wai kai Hamid, me yake damun ka ne? Ya za a yi mu rabu lafiya da kai sannan ka zo kana min abubuwa wadda ban san da su ba kamar ɗan ƙwaya? Dariya ya sake. Yau baki san ɗan ƙwayar ba ne ni? To yau zaki san ni cikakken ɗan ƙwaya ne tunda baki iya zama da miji ba kwata-kwata a rayuwarki. Ya faɗa lokacin da Ribaka ta gama jera abinci ta fice, don kusan duk a kunnenta ake komai. Ya zauna a ɗaya daga kujerun ya dube ta, ya take cikinsa da abinci ya miƙe ya sa kai zai fice, har sai da ya gaba ya dawo baya. Ina canjin cefane na da Lado ya yi a ɗazu? Cikin mamaki take kallon shi. A arzikinsa ba ta taɓa tunanin zai tambayi canji ba, canjin cefane ba wadda bai fi 1,000 ba. Ita a wajenta 1,000 ba komai ba ce. 1,000n kake tambaya ta? Ita 1,000n ba kuɗi ba ce? Ko satowa nake yi? Tashi ki ɗauko mini abina. Ɓacin ranta da mamakinta na sauyawar Hamid dare ɗaya ne ya ƙara yawa. Ba zan bayar ba. Wannan wani irin nuna takaici ne? 1,000 kawai? Mari ya kai mata, Allah ya taimake ta ta yi gaggawar gocewa. Ni za ka mara Hamid? Na nuna miki kaɗan daga abin da zan iya yi miki ne. Idan na dawo baki nemo min 1,000 ta ba, duk inda kika kai ta za ki sha mamaki. Daga haka ya fice. Kallo ta bi shi da shi haɗi da hawayen takaici. A rayuwarta tun da take bata taɓa ɗaukar koda 100,000. Wayo Allah! Tun da ta je da a rayuwarta tun da take bata taɓa tunanin wai dan ko ta ɗauki abu Hamid zai magana ba. Tun da ta je ta taɓa ɗaukar 100,000 ta riƙe, tana tunanin ko Hamid zai yi magana. Har aka kai dare bai yi magana ba, bai damu ba. 100,000 fa ta ɗauka, amma yanzu 1,000, tun da take a rayuwar gidansu ta taɓa baiwa 1,000 ƙwaya ɗaya muhimmanci ne? Ina ina ina, anya lafiya Hamid yake? Kanta ba zai iya ɗaukar wannan abun ba. Hakan yasa kai tsaye ta soma kiran lambar mominta. Tana ɗagawa ta fashe da kuka. A rikice momi ke cewa lafiya?
Lafiya Asma'u, me ya faru? Momi, Hamid ne. Hamid? Me ya sami Hamid ɗin nan? Ta kwashe abin da ke faruwa ta sanar mata. Take Momi ta cika ta yi fam. Lallai yaron nan mun ga ɗan iska. Sai masa aka yi baiwa aka kawo masa da zai dake ki? To daga yau lallai ko ba zan ɗauki hakan ɗin ba. Idan ya ƙara dukan ki, ki tattaro ki zo gida. Idan ya so in baban ki ya zo sai a ja masa kunne tukunna. Momi, ba sai na taho ba, kin san ma halin Daddy, ba zai yarda da wannan ba. Ta sani sarai ba wai Daddyn kawai take dubawa ba, a'a ina, saboda tsabar tana son mijinta ne. Kar ki kuskura ki yadda har abin da zai haɗa ku ya kai ga ya da keki, don ba zan lamunta ba. Duk abin da ya sake faruwa ki sanar min, ba zan lamunci wannan iskanci ba. Daga haka suka rabu da momin nata, ta ajiye wayarta tana dakon dawowar Hamid. A hankali ta turo ƙofar falon tamkar wadda take sanda. Idanunsa ya ɗago daga saman screen system ɗinsa da yake aiki a kai. Ƙwayar idanun shi wadda yake cikin farin gilashi ya kai shi zuwa lokacin da yake nan. Ya jima yana kallon screen ɗin tarwai, sai dai da aka yi magana ne gami da ɗagowa haɗi da limshe idanu saboda gajiya da bacci da yake ji. A hankali ta janye ta ƙwayar idanun kamar yadda shi ma ya maida nashi kan screen ɗin. Cikin muryarta mai sanyi ta yi sallama tana takowa cikin farin ciki. Tun ɗazu ya shigo don shi ma bai zauna a falo ba. Bayan sun ci abinci ya yi wa Ammi sallama tare da cewar yana da aiki da yawa yau. A can ya barta tana jin chapter su Haidar tana kwasar dariya a ciki, inda ta sake sosai yau saboda Rahama bata nan, ta tafi gidan ƙanin Ammi za ta musu kwana 3. Lallai kuwa ta ji daɗi. Ta ji zo abinda ta ji ya faɗa kenan lokacin da take gifta shi za ta shige ɗaki. Sai da ta samu waje nesa kaɗan da shi ta zauna bayan ta naɗa ƙafafunta, hannunta kuma ta rungume su a ƙirji kamar wata 'yar mage. Bai ɗago ya kalle ta ba sai da ya kammala tura saƙon da yake, ya rufe kwamfutan, ya zare gilashin fuskarsa da hankici ya goge hannunsa, sannan ya dube ta. Kusan a tare suka kalli juna, kowa ya janye idon shi, bai san ma me yasa sau da dama sukan kalli juna lokaci guda kuma su janye lokaci guda ba. Menene babban burin ki yanzu a rayuwa? Ya jefo mata tambaya kai tsaye. Shiru ne kawai ta yi tamkar ɗakin babu kowa. Ya kafe ta da idanu yana karantar yanayinta, yayin da ita kuma take kallon tafin hannunta take matsewa kamar wadda yake ciwo. Abu biyu ne suke ta mata yawo a kai a ranta. Burinta na farko a duniya ta samu kusanci da yarda da aminci na mahaifiyarta. Burinta na biyu shine ta samu ilimi mai zurfi, ilimin da zai sauya mata rayuwarta ya zame mata garkuwa. Karatun da har yau take ji wanda ta yi bata ƙoshi ba, har yanzu ba ta jin ta cimma gaci. Mahaifiyata, ina da burin na ganni da mahaifiyata tamkar kowace ‘ya da uwa. In ta sake yin shiru tana haɗiyar zuciya kaɗan kaɗan, tana son danne miƙin da ya taso mata. Bayan wannan fa? Karatu. Shiru ta ƙara yi yana nazari kafin daga bisani ya jefo ya jawo wata fefa ya ɗan yi rubutu ya ninke. Kina da JAMB ne? Ta gyaɗa masa kai da sauri. Eh, na yi ta last year, tana nan. Good. Kina da zaɓin makarantar da kike buƙatan ki yi karatu a ciki ne? Duk wacce na samu ina so, matuƙar sunanta makaranta. Ya jinjina kai na tsawon wani mintuna kafin ya ce, za ki iya zuwa Wudil? Kai ta jinjina masa, fuskar nan nata na ganin mafarkinta na nesa na shirin zuwa kusa don ya cika. Ba damuwa, ya faɗa ta sigar da ke nuna ya sallame ta. Da hanzari ta miƙe ta yi ciki da farin cikinta ta dire kan kafet da ta maida shi wajen kwanciyarta, don ko da wasa bata taɓa hawa gadon shi ba. Murna take sosai a ɗakin. Ba dan dare yayi ba, babu shakka da ba abin da zai hana bata kira abokiyar tata ta sanar mata ba, don ba a ɓoye wa abokin kuka mutuwa. Sai da ta gama dariyarta sannan ta soma sauya kayan jikinta zuwa na bacci wacce iyakarsa ta gama shiryawa. Kawai ta je toilet ta ɗauro alwalar kwanciya. Yana da kyau mu kasance cikin alwala a duk sanda za mu kwanta bacci, domin hakan ba ƙaramin kariya ba ce a gare mu daga sharrin shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu. Kuma lokacin bacci, ba lokacin bacci kawai ba, a wunin mu baki ɗaya yana da kyau mu dinga zama da alwala. Allah ya mana tsari ya sa mu dace duniya da lahira, amin summa amin. Tana zaune tana karanto addu'ar bacci ta ji ana knocking knocking. Ta manta bata rufe ƙofa ba. Tsuru tsuru ta yi da ido, bata yi magana ba. Haka ta miƙe. Jin shiru ya yi yawa ne yasa kawai.
Ya sa shi ya turo ƙofar, ya dube ta, ya kau da kai. "I'm sorry, zan ɗauki blanket ne." Ya dawo da kanshi inda ya ganta. Zai yi magana ya fasa. Wurin ma'ajiyarsu ya isa, ya ɗauko haɗi da filo, sannan ya ce, "Me yasa kika zaɓi kwana a ƙasa?" "Babu komai," ta bashi amsa a sanye. Bai ce komai bai fice daga ɗakin. Ƙarisa addu'ar ta ta kwanta, ranta fari kal, idon tana ci gaba da batun karatunta. Ƙarfe 6 na safe ta gama shiryawa. A cikin lifayanta ta naɗe jikinta sosai sosai, kamalarta ta fito, fatarta ya ƙara kyau da ƙyalli sakamakon isasshen hutun da ke bayyana a jikinta. Haka zalika kalan tufafin da ke jikinta. Ranta fari kal, yau ita ɗaya ta san farin cikin da take ciki. Duk zumuɗi ya cika ta sakamakon screening ɗin da za ta je a Wudil. A haka ta fito falo, ta tarar da shi a tsaye yana kurɓar ruwan ɗumi a kofi, wadda sabon shi ne hakan duk safiya kan ya ci komai. Yana wanke duk wani system na jikin mutum tare da inganta lafiyar ido. Ya ɗan zuba mata ido ganin yadda take faman zumuɗi. Fara'an fuskanta ta fita koyaushe, wadda hakan ya ƙara bayyanar mishi yadda take ƙaunar karatu a rayuwarta. Gaida shi ta yi amsa, ta ci gaba da tsayuwan jiran jin abin da zai ce, sai da ya gama shan ruwansa sannan ya ajiye kofi. "Ban sanarwa Ammi ba, ban san kuma yadda za ta ɗauki zancen ba." Sai ta ji duk ɗoki da kuzarinta da ta fito ya ragu. Dan so matakawa ya nufi ƙofa, ta bi bayan shi. A falo suka tarar da Ammi da Haidar riƙe da makullin mota. Kamar yadda Khalifa ya tsara, Haidar ne zai kai ta. Da alama magana suke da Ammi, duban su take suka ƙariso da falo. Aisha ce ta soma gaida ta, sannan Haidar ita ma ya gaida ta. Daga bisani ta koma gefe ta lafe tana ji suna gaisawa da Khalifa. "Me za su je su yi a Wudil a safiyan nan?" "Screening za su je, zan miki bayani Ammi." "Screening kuma?" Ta maimaita tana yin shiru kamar mai nazari kaɗan. Daga bisani ta ce, "To haka za ku tafi ba ku karya ba kenan?" Agogo Haidar ya duba kafin ya ce, "Za mu karya a hanya saboda kar mu ɓata lokaci. Ban sani ko anti za ta ci wani abu ba. Na ƙoshi." Ta yi magana da sauri wadda sai da ya sa Khalifa ya waiwaya ya dube ta. Murmushi Ammi ta sake, sannan ta karanci zumuɗin da take ciki na tafiyan nan, duk da dai bata gama fahimtar akan me za a yi tafiyar ba. "Allah ya kiyaye hanya, sai kun dawo," Ammi ta faɗa suka fice. Khalifa na jawa Haidar kunne akan tuƙin ganganci. Dubanta kawai ta dawo da shi kan ɗan nata. Filon da ke kujeran ya janye mata alamun ta zauna. Ba musu ta zauna, ta harɗe hannunta waje ɗaya. Ya ɗaura ya zauna daura da ita don yana kallon ƙasa. "Ki yi haƙuri Ammi, na so mu yi magana da ke kafin wannan lokaci, amma na sha'afa saboda hidimomin da suke ta zuwa mini. Na samu wani dama ne na kuma da wani kamfani da suke da reshe-reshe a yawancin ƙasashen duniya. To amma daman ba za ta samu ba har sai na ƙaro karatu, wadda hakan zai sa ya zamo min na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Zan kai mataki mai girma a kamfanin su na ƙasar nan, sannan namu kamfanin zai ƙara samun ci gaba da ɗaukaka da yardan Allah. Karatun kuma zai ɗauke ni tsawon shekara 2. Mun ɗauko Humaira daga ainihin gidansu ne inda suke riƙonta don mu sama wa rayuwarta nutsuwa da jin daɗi da ci gaba. To sai dai na tattauna da ita game da rayuwa, menene burinta a yanzu. Ta sanar min burinta shine karatu. Hakan yasa na fara tunanin me zai hana na maida ta makaranta yadda take da buƙata. Na ba ta zaɓi ta zaɓi makarantar da take buƙata, tun da dama can sai ta zaɓi na Wudil, tun da dama shine first choice ɗinta da kuma second. Dalili kenan da yasa na tura ta can, amma na san hakan bai kamata ba. Ya kamata a ce na sanar miki kafin na yanke waɗannan hukunci." Ta jinjina kai tana tabbatarwa haƙiƙa ta tabbata da Khalifa yana da zurfin tunani, kuma kafin ya yanke hukunci yana tunani. Hakan ba yana nufin ba zai aiwatar da komai ba ne. Yana aiwatarwa, baya aiwatar da abu sai da dalili, kuma sai ya yi shawari da ita tukunna. To ba komai ba ne don yau an samu akasi a wannan karo. Bata manta baya ba bare ta ce za ta tuhume shi. Tunda haka take so, ai babu damuwa, Allah ya ba da sa'a ya taimaka. To sai dai kar ka manta da cewa a da da yanzu ba ɗaya ba ne. Zaka tafi karatu tsawon shekara 2 wata uwa duniya. Zan dinga zuwa duk lokacin da dama ya samu, sannan kuma ba zan buƙaci har abin haka ba zan kasance. Sannan zan ƙara magana da ita daga bisani. To shikenan, amma dai ka yi istihara, ka bar wa Allah zaɓi. Idan har tafiyan alkhairi ne, shikenan, idan babu alkhairi kuwa Allah ya musanya maka. Zan ci gaba da taya ka da roƙon Ubangiji yau Amma zaɓin alkhairi. Amin amin, na gode sosai ammi. Allah ya ji kan magabata. Ta amsa da amin. Zan shige ciki, ina so na ɗan huta kafin 10 na wuce. Allah ya nuna mana. Ya miƙe ta kira shi, ya dawo da baya ya zauna kan kujeran da ya tashi. Khalifa, zan baka shawara. Da mamaki yake dubanta. Lafazin ammi ya sa shi wani yanayi. Ta kaɗa kai. Ƙwarai kuwa, shawaran kai kaɗai zan baiwa ita, domin kuwa duk abin da ya shafi rayuwarka ne kai kaɗai. Don haka ka kula, ka riƙe Aisha da kyau, da gaskiya da amana, don ina tsammani ita ɗin matar aure ce ta gari a gare ka, wadda duk namiji zai buƙaci hakan ɗin. Iya abin da ta faɗa masa kenan, ta ja bakinta ta tsuke. Ya tabbata ta faɗi hakan ne, ta bar mishi sauran ya je ya yi nazari a kansu. Insha Allahu, ya faɗa haɗi da mata godiya, ya miƙe ya fice. Har ya nufi shashin su sai ya sauya akala zuwa ɓangaren su Haidar. Ya tura ƙofar falon nasu ya wuce zuwa ɗaki. Mus'ab ne a kwance, ya yi daidai yana kwance kan abin sallah, wadda ga dukkan alamu a nan ya samu, a nan ya sallah, bai je masallaci ba. Sa hannu Khalifa ya ɗaka masa duka, ya miƙe a zabure zai soma masifa. A zaton shi Haidar ne, ya ga Khalifa a tsaye yana duban shi, ya ƙasa da kai yana gyara zaman shi. Wato duk faɗan da nake maka bai sa ka tashi ka bi sallan asuba a jam'i ba ko? Ƙeyan shi ya sosa cike da jin nauyi da kunya. Alhamdulillah. A huta lafiya.